أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون.
الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. وإذ قال إبراهيم لأبيه, Allah ya ce wa annabin rahama ambatawa al'ummarka lokacin da Annabi Ibrahim ya faɗa ga babansa Azara wa ƙaumihi da mutanensa, ya ce innani bara'un mimma ta'buduna. Bara'un ko bari'un? Bara'un aka karanta, bara'un an karanta da bara'un. Akwai ƙira'a da aka karanta da bara'un, akwai kuma bari'un ɗin. Amma bara'un ɗin ma masdari ne, amma mai ma'anar ismul fa'ili. Masdari ne mai ma'anar ismul fa'il. In ka ce bari'un da maka ga ismul fa'il kenan, shikenan. Amma bara'un masdari ne da aka tsaida shi a matsayin ismul fa'il. Wato ni mai kuɓuta ne, bari'un kenan. To ni da kaina ni ne kuɓutar. An tsaida masdarin a matsayin ni mai kuɓuta ne, shi a maimakon ismul fa'il. Don haka ni mai kuɓuta ne mai mata abuduna daga duk abin da kuke bautawa ɗin nan, ba zan bautawa wani Allah ba. Wato Annabi Ibrahim na tattaunawa da shi da jama'arsa kenan, cewa ku sani cewa ba kafa ta in bautawa wani Ubangiji ta kowane hali. To kamar an tambaye shi cewa to bauta dai lalle zuciya ta rataye da wani abu da za ta bi shi. To idan ba ta rataye da duk abin da muke bautawa ba, da mai ta rataye sai ce illal ladhi fatarani fa innahu sayahdini. Idan da bauta da zan yi sai ga wanda ya kage ni, ubangijin da ya yi ni, wannan shine abin bautata shi kadai. Wato a nan hali yana nuna cewa bauta ba ta yiwuwa ga kowane irin jinsi na abu inda ya halitta ne, wanda baya wannan, wanda baya halitta ba bai cancanta ya masa bauta ba. Kamar ku da kuke bautawa, abin da kuke bautawa me ya muku? Ya halice ku? A'a, ku ka halice shi. In gunki ne kai ka sassaka shi, in me duk kai kai shi kuma ka bauta masa. Tunda gunkuna suke bautawa, ai su mutanen Annabi Ibrahim ba wani ba ma abu mai rai suke bauta ba, gunkuna suke, ba wa yake sassaka gunkin? To sai ya ce to ni bautata sai ga wanda ni yayi ni ba ni na yi shi ba. Fa innahu haƙiƙa shi Ubangiji na kenan wanda yayi ni sai ya hadini, da sannu zai shiryar da ni, ya ci gaba da shiryar da ni. Shine abin da zaka fassara wurin. Domin ka ce sai hadini, sini yana nuna za a yi abu amma ba a yi shi ba. Ya sa ƙumu, zan tashi, ban tashi ba kenan idan na sa sini. To amma to da ya ce sai hadini da sannu Ubangiji zai shirye ni, sannan ba shiryen ba ne, gashi ma yayi bara'a. Ko ai gama shirya an gama ma yayi bara'a daga dukkan wani ba Allah ba, ai shirya ta kare a nan. To sai ya ce amma da haka bayan haka sai hadini da sannu Ubangiji na zai shirye ni. A ai sannu zai ci gaba da shirya ta akan shiryar da yayi a baya gare ni. Ko kuma sinin a ce to ai sinin ƙari ne, fa innahu yahdini, kawai cikin shirya ta yake koyaushe Ubangiji na a sa mu fi'il mudari ya zaman sa kawai shi kadai. Waja'alaha kalimatan baqiyatan, sai ya sanya ta kalma ta zama kalma wanzajjiya. Menene abin da ya sa ta zama kalma wanzajjiya din? Shine aka ce la ilaha illallah. Ita ce wadda ya sanya ta ta zama kalma wanzajjiya fi akibihi a cikin zuri'arsa, la'allahum yarji'un, ko sa dawo daga kan bautar wani Allah zuwa bautar Allah. To kalmar la ilaha illallah ta fito a nan, bari ha a bata lamiri. An gane? Idan na ce la ilaha illallah, ai na faɗe ta. Idan na tashi magana sai in ce da na faɗi kalmar. To na ce da na faɗi kalmar, ai ka gane kalmar da na faɗa a baya, tunda dama na faɗe ta, na ba ta lamiri ne, ka san abin da ya gabata ne. To shi a nan ina wace kalma ce? Tunda Allah ce waje ala kalimatan, ya sanya ta kalma.
Ai kalma shine la ilaha illallah na nan a cikin wannan maganarsa guda biyu. Rimnin maganar Annabi Ibrahim ta ƙunshi la ilaha illallah. Ina la ilaha? Shine inni bara'un ko bari'un mimma tushrikun. Me la ilaha? Ba wani abun bautawa. To inni bari'un mimma tushrikuna, ba abin da zan bauta daga cikin abin da kuke shirka da shi. To sewa illal ladhi fatarani, illallahu kenan. To la ilaha illallah ce a nan. To ja'alaha, sai Allah ce, sai Allah sai ya sanya ta kalimatan, kalma baqiyatan, wanzajjiya, fi aqibihi, a cikin zuri'arsa, la'allahum yarji'un. To a nan ma sanya ta a cikin zuri'ar tasa kamar yaya sanya ta? Wasu suka ce ta hanyar roƙa musu Allah ya wanzar da wannan kalmar akan zuri'arsa, kamar yadda gashi na yayi addu'a kuma yayi wasiya da ita. Yana faɗa wa junubni wa baniya an abudal asnam, addu'a yake da ni da zuri'ata gaba ɗaya ka tserar da mu akan mu bauta wa gunki. Zauna. Saboda haka wannan kaga addu'a kenan, ko kuma a'a wasiya kenan. Wa ausa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kaga kalmar shahada, tauhidi kenan yake musu wasiya da shi. To yasa shi ta zama tana su bayan shi, bayan sa ma su biyo shi kan tauhidi. Wannan kenan. To amma in an haka duka an sa Annabi Ibrahim shine fa'ili kenan. Waja'alaha, sai ya sanya ta. To shi Annabi Ibrahim tunda shine ya faɗa yanzu, shine aka yi magana sa yanzu. To dan haka siyaki ya fi tafiya aka farin jari da shine yayi wannan saboda kuma waɗannan addu'o'i. Amma haƙiƙa shi mai sanya abu ya zartun ko ya yiwu ai Allah ne. To Allah ne shine fa'ilin a nan. Wasu suka ce shine ismul jalala ne fa'ilin. Ai waja'ala hallahu kalimatan baqiyatan. Ubangiji bayan ya tabbatar da ita ga Annabi Ibrahim, sai Allah ya sa ta kuma ta zarce bayan Annabi Ibrahim hakan zuriyarsa. La'allahum yarji'un, ko su kusa dawo zuwa addini na gari. Waɗanda duk suke jingina kansu zuwa Annabi Ibrahim ma su dawo kan kalmar ga tauhidin da Annabi Ibrahim yake. To wanda duk yake so ya jingina kansa ga Annabi Ibrahim ya dawo kan kalmar gata. Har mutanen Makkan kenan wannan abin ya zo kansu, tunda da Yahudu da Nasara da mushrikai kowanne na rigengentan cewa wai shi ai jama'a Annabi Ibrahim ne. Haka aya ta nuna mana. Har Allah yake cewa to in dai har ku kuna faɗa cewa ku mutanen Ibrahim ne, to ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan musliman wa ma kana kuma minal mushrikina. To duk sai kun aje wannan kun zo ga abin da za ku ɗauka nan, la ilaha illallah shine tauhidi. Dai Annabi Ibrahim shine Imamu ahli tauhidi ma ada rasulillah. In banda manzon Allah ba gaban Annabi Ibrahim a tauhidi. Ɗayanta Allah da tawakkali mai ƙarfi ba dama sai sayyidul warani a gabansa. Ka duba zan da aka sa shi wutan nan mana, an jefa shi cikin wuta gashi nan, amma yanda wasu ruwayoyi suka zo da kisoshi cewa mala'iku na zuwa su tambaye shi cewa ya kana neman taimako, ya ce hasbi min su'ali ilmuhu bi hali. Sanin Allah da halina ya wadatar da ni daga cewa ban san, na san ba bai san inda nake tafiya ba yanzu, ya wadatar da ni daga wurin, ba sai na ce ai komai ba, yanda yayi daidai ne. Sallama irin ta Annabi Ibrahim ba dama. To
بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين.
Bal wannan shine intiqalun tawbihi, cira daga wata magana zuwa wata magana, amma ana so a watsar da waccan maganar cewa ba su bi Annabi Ibrahim din ba. Allah sai kamar yana cewa an tambayi Ubangiji to me ya jawo waɗannan mutanen Makka, ga abubuwa sun buna sun kauce, ga manzo mai haske, ga Ƙur'ani mai haske yana kiransu, ga abu a bayyana tantar suka ƙi. Sai Allah ya ce na san dalili, ni ne masanin dalili. Bal bari wannan magana, matta'atu haula'i, na ji yadda waɗannan daɗi ne, sun ji daɗi a rayuwa, suna wataya wasu, su shagiya, su caca, su bautawa abin da suke so, su kawa, su shiga kasuwanni, ga rayuwa ta tsawo, ga kuɗi, ga mata. Wannan shine na jiyar da su daɗi da shi, kuma na ƙi gaggauta musu ƙazaba, shi ya jawo suke ta zarcewa kan wannan tsiyar tasu. Wa aba'ahum, iyayensu ma abin da ne musu kenan. Wannan jin daɗin shi ya ruɗe su, shi ya sa kullum bayi na Allah na gari suke jin, suke ta'awizi da ni'ima. Ba ni'ima ba wanda baya santa a duniya, babu wanda baya santa, amma shagaltar wacce yake tsoro.
Sai ka ga ƙalla wanda ba ta yi lalata ba in ya shige ta. Shi yasa wasu suka haƙura da jin daɗin dan wannan lalata kar ta yi. To sai Allah ya ce dalilin lalacewarsu jin daɗi ne, jin daɗi da aka ɗanɗana musu su da iyayensu da aka ba su shi ne ya zama ya ja musu wannan. Hatta ja'ahumul haqqu, har Qur'ani ya zo musu suna wannan halin, wa rasulun mubinun, har annabi mai bayani, mai fasaha, mai iya bayyana abu yanda yake ya zo musu ya bayyana shin, amma ba su bi ba saboda wannan jin daɗi da aka ɗanɗana musu.
ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون.
Walamma ja'ahumul haqqu, yayin da gaskiya ta bayani ta zo musu, annabi ya bayani dalla dalla kuma sun gane, larabawa ne, balarabe ne kuma yake magana sallallahu alaihi wasallam, duk sun gane, ba su yadda ba, suna neman hujjar da za ta ƙarfafi bayanin annabi akan abin da yake kira zuwa gare shi. Yace me ake so a faɗi abin da duk ake so a yi, suka faɗi abin da duk ke son kuma aka yi. Wannan kuma wai bai zama hujja ba, qalu hadha sihirun, duk da haka kuma dai akai wannan sihiri ne shi ma ba mu yadda ba. To kaga ai kaga lalle in kaga ane musu azaba wannan ya kamata a tsaya a kallo. Sihiri ne wannan, wa inna bihi kafiruna, kuma suka ce mu masu kafircewa wannan sihirin ne, ba mu yadda da shi ba.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Wato gaskiyar magana, mutum ya ta neman, ya ta sujada yana neman Allah ya bashi basira wanda zai gane gaskiya da ita. Idan wannan basira taka ta dode, to duk wani kalkal da wani hazaƙa taka banza ce. In ba haka ba, yanzu wannan magana da za mu ji, idan da akwai masu basira a cikinsu, in waɗansu mata toshe, to wasu wanda ta buɗe, da ta buɗe, wala da sun bar hasada ga annabi da kuma sun sallama. Saboda maganganunsu duk gaba ɗaya, in sun kilomita 1 a guje da za a ce to bari a ga wannan gudun ina suke takawa, sai kuma sai su dawo kuma inda suka tafi. Duk mai basira yanzu ka kaddara mutum ba kai ba, dan mutum mu muminai ne insha Allah. Mutum ya kaddara shi ba kafiri ba ne, shi ba mumuni ba ne. Wani mutum wanda shi ba kafiri ba, shi ba mumini ba, ya tsaya ana magana tsakanin annabi da waɗannan mutanen, amma ana so ya amfani da basira sai auna, ya awo sosai na basira, ya ga wa zai rinjayar, me zai bi, zai bi su annabi ne ko zai bi waɗancan. Kuma a ce duk inda ta karkata yayi nan ɗin. To wannan inda mai basira ne, to ba zai saurari abu ba, saboda abin da yake faruwa. Yanzu sun ce alkur'ani sihiri ne, sun ce manzan Allah ba su yarda da shi ba, a wani wuri ma sun ce kaza kaza ne, duk an faɗa haka. To kun ji wannan kalmar da suka faɗa yanzu, duk magana da nake akan ayar da aka ja yanzu ce. Sai suka ce wa qalu, suka ce laula nuzila hadha alqur'anu, ina ma dai wannan alqur'ani da yake mai girma, sun yarda kuma da qur'ani yanzu a cikin wannan kalmar magana iya nan sun yarda da alqur'ani wanda ɗazu suka ce ba su yarda da shi ba. Ina ma za a saukar da shi ala rajulin azimin min alqaryati, ai ala rajulin min alqaryati azim, a bisa min alqaryati ne azim, a bisa wani mutum babba daga cikin alƙaryun nan guda biyu, ko Makka ko Ɗaifa. To wannan Qur'ani girman sa ya kai a ce wani babban mutum ne ba Muhammadu ba aka saukarwa. Wannan mutumin ko a Makka ko a wannan, a Makka ko ba shi Annabi Muhammadu ba, ko Walid ibn Mughira ko Urwatu ibn Mas'ud, ɗaya a Makka ɗaya a wannan, su ne suka yi fice da kuɗi da tashan jama'a da shekaru da bautar gunki. Eh mana, ai dole za ka ƙara da wannan, shi ya ja girman ai. To ina ma yanda Qur'anin yake da girma da fasaha da balaga, manya kuma aka saukarwa. To me ka fahimta a wannan magana? A baya sun ce Qur'ani sihiri ne, ba wani magana kan abin da bar kirkira ce. A nan kuma sun ce girmansa ya kai a ce ba annabi aka saukarwa ba. Saboda inda zaka ku cewa sun ba Qur'ani girma, ai idan abu makaskanci ne, ai ba za a dangana shi da wani babba da suke gani babba ne a wurin su ba. A sai babban abu ne ake jingina shi ga babban abu. To su waɗannan da suka faɗa manyan a Makka da Madina, ai sun girma a wurin su. To ashe Qur'ani ma ya girma, shi za suke so a ba mai girma a wurin su. Kun gane maganar yanzu? To yanzu ya za ku haɗa ta da maganganun baya kuma sun ce ai sihiri ne ma Qur'ani, ai ma kaza.
Walamma ja'ahumul haqqu, al haqqu a nan Qur'ani ne. To kuma nan sun ce gashi, to ashe kun ga abin nasu kadai kawai wato rashin duka ne kawai, abin da za a ce kenan rashin duka ne kawai. Shi yasa nace a samu mai basira wuri ɗaya ya tsaya ya gan maganganun da suka yi a baya da wanda suke yanzu, in ya auna zai ga kawai shirme suke yi, ba zai sake sauraron su ba. To basira ce Allah ya toshe musu kawai. To
أهم يقسمون رحمة ربك؟
Imana.
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Kai, Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah yana jin su ai, wai ba sun ce su Qur'ani cancantarsa da kyansa a saukawa wani babba a Makka da wani babba a Ɗaifa ba? To babba a wurin Allah kuma ai shi Allah babba a wurinsa ya tsauka, wanda ya zama babba ya gan shi shine babba a cikin halitta, shi ya ɗauka ya ba ai. Sai Allah yake ce ah, saboda annabi Muhammadu ishiru tukunna, kamar Allah ya ce masa ishiru ba kai za ka rama wannan ba. Sai ya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbi, suke gaya maka haka, to su suke raba rahamar ubangijin naka? Mu ne masu rabawa ko su ne? In su ne su ba wanda suke so, in mu ne ko za mu ba wanda muke so. An fahimta? Shi ne maganar. Saboda haka ya ce to nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum, ba mai rabon komai, su da kansu ƴar ƙaramar rayuwarsu wadda suke yi yau da gobe, a shiga nan gida a samu wannan, a samu wannan, ba komai bace a wajen Allah. To mu muka raba ta wannan wadda ba koman ba, bare wannan abin da yake komai. Annabta za mu raba? Annabta ita ce komai, ita ce kan lamari. Annabta da manzanci da soyayya da kamala ce. Wannan arziki ya isa, to wannan ba kowa za mu ba sai macancanci da shi. To kai ka cancanta ya Rasulullahi. Saboda haka kai muka ba. Wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin, ba wai akan su kadai ka fifita ba ya Rasulullahi. Mun ɗauka ka al'umma ko jama'a shashinsa akan shashi da a darajoji, wani ba kamar wani yake ba, shi ma wannan akwai gabansa, shi ma wannan akwai gabansa, shi ma wannan akwai gabansa. Kafiri mumini na gabansa, ko mu lalace muminin kuwa, ko mun sabansa ya yana gaba da kafiri a wurin Allah. Haka nan shi mai sabo mumini kamili wanda ya kame ya fi shi. Haka nan shi ma wannan ya fi shi, a zo kuma annabawa sun fi mumini duk kamalarsa. Haka kuma su kuma mursalai suke gabansu, haka ulul azami, haka duka, haka kuma annabi Muhammad yake gaban kowa, shi kuma Allah ne kaɗai gabansa. Da haka Allah ya raba waɗannan. To haka nan arziki Allah ya raba shi, wannan dubu kaza gare shi, wannan miliyan kaza gare shi, wannan gaba ɗaya ma bai da shi, wannan kuma yana da shi. Haka haƙuri wannan yana da shi, wani bai da shi. To komai Allah ya raba shi maratibu lita ta kama, domin ya zama alkhala'iq, ko waɗanne a zama an yi haka, an haɗu. Idan an haɗu haka zai zama cewa idan da ba wannan, wannan da bai sarƙafa wannan ba. Don haka Allah bai raba arziki kai ɗaya bai ɗaya ba. Idan kowa yana da shi, ba wanda zai hidimta wa kowa. Amma Allah ya sa yana so ya ƙulla zumunta tsakanin kowa da kowa, da haka kowa daurinsa yana nan. Don haka a cikin halitta ba mai buga ƙirji ya ce shi shi ya fi, to kai ka fi me? Sai ka faɗi fuskar da ka tafi, kai kuma a gama fuskar da aka fi ka. Kowaye kai kuwa? Eh, ka fi kuɗi? Eh, to shikenan an yarda ka fi kuɗi. To amma kai talakan ƙarƙashin sarki wane ne? Shikenan kuma dole a nan ka yi turus. A, kai sarki ne, eh, to ba ko kobo kuma. Ba kuɗi. In an tashi buƙatar kuɗi kuma dole a nemo a ce da Allah a ce Alhaji wani a taimaka. An fika kenan. A, kana da kuɗi, kana da kuma sarauta, to shikenan. Za a zo, za a gidan da za ka shiga, sai ka gina. Ba za ka gina ba, sai an kira wani wanda Allah ya ba baiwar gini. An fika ashe, sai ka saurara amma. Ko ba gane ba? To duk kowa akwai inda ya fi.
Akwai kuma inda aka fi shi. Mafifici ne ta wani ɓangare, shi kuma an fi shi ta wani ɓangare. Haka Allah ya tsara lamarinsa, saboda kowa ya nemi kowa. Liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriyan. Allah ya yi haka ne, la muta'alili ne, domin shashi ya riki shashi abin yi wa hidima. Wannan ya zama zai hidimta wa wannan, wannan zai hidimta wa wannan. In ba dan haka ba, sai ya zama kowa yana da shi, ba za a samu ainihin haɗuwa na taimakekeniya a juna ba. Shi yasa ma ai wani mawaƙi ke cewa annasu linnasi min badawin wa min hadarin ba'dun li ba'din wa illam yushiru khadamu. Da wannan da yake gari kaza, da wannan da yake gari kaza, dukkaninsu ba su gano ba, duk ƴan uwan juna ne a haɗe suke, kowa taimakawa ɗan uwansa yake, ko ba ku sani ba. Na taho daga Zamfara, na zo Kano zan yi sari, kai kuma ka tafi Cana ka je ka sayo kaya, ashe ɗan Zamfara ka sayowa, ya zo kawai ya sa kuɗi ya karɓi kayansa. Shi kuma an ce je Cana a kashe shi ba zai iya zuwa ba. Ka hidimta masa ko bai ka hidimta masa ba? Shi kuma ya baka kuɗi, ka je ka ɗan sha shagalinka, shi ma hidimta ma. To zaka ashe kenan jama'a suna hidimta wa juna ne cikin al'amura na yau da gobe, amma ba su gano ba, kuma Allah ne ya sa su wannan hidimar. Ice wa rahmatu rabbika, kaga rahamar Ubangijinka ya Rasulullahi khairun, wallahi ita tafi alheri mimma yajma'un, daga dukkan abin da suke tara. Wai dan wannan yana da kuɗi ko yana da wani kaza suke cewa wai ya zama shine babba a alƙarya. Annabta ga ka kana annabi, kana manzona, kana habibina, ba su ga girman ka ba, to wallahi rahamar da na baka tafi duk abin da aka tara a duniya.
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون.
Muje.
ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين.
Allah ya ce walaula an yakuna nasu ummatan wahidatan, ba dan kar jama'a su zama bai ɗaya ba, gaba ɗaya su tashi sahu ɗaya a me a kafirai, a nan shi ake nufi da bai ɗaya din, ba dan dukkan jama'a su butulce ba Ubangiji ba. Allah ce la ja'alna liman yakfuru birrahmani li, Allah shi ya halicci mutane, ya san tsananin sansu da kuɗi. To ba dan Allah yana ayar abin da Allah yake nufi ya gaya mana, ba dan yana nufin kan mu fitunu da kuɗi ba, to da yayi wani abu, da ya sa wa kafirai wato su zama libiyutu suqufan, da ya sanya musu rufe-rufe ko saƙafan rufi, rufe-rufen amma yafi ya zama bene kan bene, bene kan bene na mai min fiddatin na azurfa. A ce duk wanda ya kafirce to gidansa azurfa ce da gwal a haɗe, bene kan bene, ba a tsaya nan ba, wa ma'arija da lift, ƙafafuwan bene, abubuwan ababa na ba waɗannan ba, suƙufan ma'arij aka ce, ba ma'araj ba, lift mai hawa, tunda ai za a wahala, za a hawa bene kan bene, to sai a sa musu ainihin shi ma lift na azurfa, ya Haruna suna hawa kawai cikin sauƙi. Wannan da shi zai faru ga kafir, duk wanda ya kafirce sai a masa la'ada da wannan nufin kafircin sa cewa Allah bai yi Allah kawai ba, ba kawai ba ne, kuma dukiya ita ma ba kawai bace a wurin Allah, sai ya ɗauka ya ba kafiri. To in Allah ya haka, sai musulmi ma su dinga komawa kafiran. Ko ku gane ba? Wani ya ga cewa da ya haka to kuma ya ji ya sha wahala, ya nemi abin da zai nema, ya fita dakon ma babu, wani ya zo ya ture shi, ya kalli na ya ga gidan gwal da azurfa ana tawa ana leƙo ana barka dai, shi ya sai ya ce barka dai din gani nan shigowa ai. To Allah ya ce ba dan gudun kada mutane su zama bai ɗaya ba, su zama sun butulce, sun zama kafirai, dan nuna cewa mumini, ana mumini ake so a nuna duniya ba kawai bace a wurin Allah, da wanda ya kafirce din shi zan ba ma duniyar. Kamar haka Allah yake faɗa.
Wa sururan wali biyuti abwaban, haka nan da na sanya musu kofofi a gidajen su shi ma na azurfa. Wa sururan, a sanya musu gadaddaji shi ma na azurfa. Alaiha yattaki'un, suna kishingida a ciki, ba gado wafa ba, sarir ba, surur jam'u saririn, gadaddaji. In ka kishingida a wannan irin kalar katifarsa da shimfiɗarsa daban, in kai haka ka faɗa kafa kan wani zai faɗa ka sake kishingidewa, duk saboda kawai tukulcin cewa ka kafirce, a nuna ma kafircin naka ba wani abu ba ne. Allah ya kiyaye ka. Tunda yanzu ma waɗanda kuɗin suka ja suna da kamala, wasu akwai kamala a imani amma babun ta zabje kamala saboda su je su samu. To bare a ce kawai da kayi kaza sai samu. Akwai malami da na sani shekara 10 sha wani abu, wasu sun san shi a nan dan wata unguwa, ba zan faɗi unguwar ba. Wallahi yake cewa shi da za a, malami ne sosai, zaka zauna ya maka tafsiri, zai sanar da kai hadisi, amma wai shi da za a zara karatunsa a bashi kuɗi, wallahi ya fi son haka. Ya faɗi wannan shekara 15 ko 20 sama da haka. To saboda to wannan yanzu ya faɗa wannan yaya? To yana da ƴan uwa da yawa kuma su ba a ji su ba ne. To kaji sai Allah ya kiyaye. Wa zukhrufan, haka nan da zinare, ba azurfa kaɗai ba, a cuɗanya waɗannan abubuwan duk da aka faɗa da zinare gaba ɗaya. Ya ce wa in kullu zalika, amma lamarin da sha'anin muminai ku sani, wallahi dukkan abin da ake faɗa na ado na duniya da ƙaye nata da irin waɗannan abubuwan lamama ta wal hayatu duniya, da ba komai ba ne ba sai ƴan kayan jin daɗin rayuwar duniya wanda zai gushe, zai wuce, zai ta gama, zai ta hawa wannan benen nasa, ya ta hawa, wataran kuma a sako da shi ya gama hawa. Shi kenan a fitar da shi daga wannan abin, ya fita kenan har abada daga cikin jin daɗi, kuma zai shiga rashin jin daɗi na har abada. Ina fa'idarsa? To mumini ka gane cewa in baka da shi kana da shi, saboda kana da Allah a zuciyarka, kana da imani a zuciyarka, kana da yarda da cewa kana da wata rayuwa bayan wannan a zuciyarka, wannan ya ishe ka. To wala akhiratu, haqiqa lahira Allah ya ce inda rabbika lil muttaqin. Kaji ba? Ai wannan duk abin da yake faɗa zai gama, a zare shi ya tafi inda ba zai ji daɗi ba har abada. Kai ko fa ana maka tanadi na lahira wadda ita ce mafi alheri ga kai mai tsoron Allah. Zaka shiga wannan azurfa da aka faɗa, wannan dinare da aka faɗa, wanda duk ka san su. Zaka shiga dinaren da azurfa ba irin na duniyar ba. Zaka shiga kuma abin da ba dinaren ba azurfa ba, wanda babu su ma a duniya. To wannan bifi maka ba, saurara ka karɓi wancan, ka haƙura da wannan ɗin. To kaji, amma dai Ubangiji yayi rahama a nan ɗin da dai ɗin bai ya zama kaga kafirin yayi kafircin ma yana shan wuya ɗan kare. Kaga cewa kai ka iya kafirci baka sha wuyar, kaga kai zaman ka imanin ka. Shi yasa hakan ake so, shi yasa ba a ba kafiran wannan wadatar gaba ɗaya ba. Amma duk da haka za ka ga lamarin su yana sauƙi a kanka. Da yawa in kuka jera wani abu da kai da arne, in ba sa'a ba sai kaga sai ya fi ka. Me yasa? Saboda dai wannan ɗin duk da ba a basun gaba ɗaya ba, ana ɗan yaga musu. To ba ruwanka da wannan yagawar. Abin mata'ul hayatid duniya raban nasu kenan. Shi yasa zaka ji wata ƙasa an ce wasu ƙasashe sun shiga bala'i, talakawan ƙasashen da musulmi da wanda ba musulmi ba, ai ta kai gudunmuwa, ai ta kai gudunmuwa, ai ta kai gudunmuwa. Ba kuna ji ba? Kuma su ba mu'mine ba ne ba masu kai gudunmuwa. To kuma Allah zai bar su haka? Ba zai bar su ba. Sai ai tafsa ba a ɗauke musu wuta ba, ga abubuwa nan kala kala, kayan jin daɗi duka, sai a ce ai sai ƙasa kaza, ai kaza, ai sai kaza. To duk an saka musu da wannan gudunmuwar da suke ne. In sun je lahira su sha wuya. Amma kai musulmi, musulmi su samu wahala, ka kai musu ɗauki ka gani. Allah zai saka maka, yayi ma saka maka a duniya, a lahira kuma ya aje maka. Amma ba abin da za a aje musu su, sai wannan yaban cewa ai ba wanda ya kai su ci gaba yanzu, ai an kero ma kaza, duk ai ta ba su basira ta kere-kere. To shine sakamakon su a duniya. Shi yasa Allah yake cewa wanda duk yayi aiki, aikin kafiri, kamar ai irin yanda mutum ne yake ganin, tunda su a ganin su suna yin aiki ai nagari, tunda su ma a layin su suna da imani irin nasu, tunda a ganin su su ma ai suna neman sakamako a wurin Allah, ba sa neman sakamako a wurin Allah ba ne. Sai dai pagan ɗinsu daga cikin su wanda ba su da addini, amma masu addini daga cikin su ba na musulunci ba, duk da haka suna ganin addini ya zo da tausayi da kaza, shi yasa suke yi. To amma duk da haka sun tausaya, su ma za a tausaya musu, amma a nan duniya. Dan haka Ci gaba na wanda ba musulmi ba ba ci gaba ba ne kai a wurinka. Ci gaba a wurinka imani ya ƙara bunƙasa. Duk wani abin da za a yi na kwalliyar duniya, Allah ce lama mata'ul hayatid duniya, duka karɓi, yi waya, ka samu waya, duk abin da suka yi karɓi, kai amfani da shi akan harkar da'a, amma kar ka kalle shi a matsayin wani abu ba komai ba ne ba in bai zama maka sila zuwa ga Allah ba. To.
ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين.
Wa man ya'shu an zikirir rahmani, wanda ya kauda kai ya rufe idansa da gangan daga barin ambatan sarki ar-rahmanu, shine Allah Ubangiji, ko ya ambace shi cikin Alkur'ani ko kuma zikiri istiqlalan, ya zama kawai zikiri kai baran-baran, kai kudu yayi arewa, baka tare da shi. Allah ce tuno qayyid lahu shaytanan, za mu lizimta masa, za mu sallada masa shaydan, ya zama an dora shaydan a kansa. Fa huwa lahu qarin, shi wannan shaydan ya zama qarini nasa ne, ma'ana qarini mulazimul lahu la yufariquhu abadan. Wanda duk baya tare da zikirin Allah yana tare da shaydani kwa. Wannan aya ce ta faɗa. Wanda duk ya kauda kai daga barin zikiri, Allah ya ce to za mu sallada masa shaydan. To kuma ka ɗauko mun aka san ba duk mai tare da zikirin Allah baya kuma tare da shaidan kenan. Wannan shine haɗa yake, in ka rabu da wannan to kana tare da wannan, in ka rabu da wannan kana tare da wannan. Da ka rabu da zikirin Allah kana tare da shaidan, da ka kama zikirin Allah kuma ka rabu da shaidan. Haka yake, shine maganin sa. Shi yasa wani ya zo ce ya Rasulullahi, shari'a ta yi mun nauyi, abubuwa in an ce ayi sai in ji su ne mun nauyi waɗanda aka kallafa mu, a bani magani, ya zan yi zuciyata ta daina jin wannan nauyin? Sai manzo Allah ya ce masa la yazalu lisanuka rataban bi zikrillah, kada harshen ka ya gushe yana barin danyantuwa da zikirin Allah. Idan kana yawan zikirin Allah, shi zai goge tsatsar da take sa maka ka ji nauyin a ruhinka. Domin duk wanda yake jin nauyi na ibada tsatsa ce, yanda ka san abubuwa suna tsatsa haka, kaga sun lulluɓa kyan sai duhu, to haka zuciyar bawa take tsatsa, ba zartin da yake kankare wannan sai zikirin Allah. Zikirin Allah ya haɗa Qur'ani, tasbihi da dukkan anwa'uz zikiri, ka aboce su zama abokanka a cikin kowane lokaci. To insha Allah babu shaidan babu kai. Illa iyaka zikirin ana son ya zama da salo guda uku. Kamala a cikin zikiri yanda zai ba da cikakkiyar fa'idar da ake nema, sai yana da gudunmuwoyi guda uku. Na farko, bakin yayi, in karatun alkur'anin ne, in zikirin ne, baki yayi, zuciya ta karɓa. Ya zama kana ambatan, in kana karanta alkur'ani kana hangen mai qur'anin da wa kake magana a cikin zuciyarka. Wannan ba aikin harshe ba ne, shi harshe kawai ya faɗi lafazi shine nasa, zuciya kuma ta hango wanda ake lafastawa. An fahimta? Kaji na me kenan? Abu biyu. Sai na uku, kana yi da baki, zuciyar na hangowa kuma da ikhlasi. Da ikhlasi cewa kana haka ne dan zatin Allah kawai, ba dan kawai ba, sai dan zatin Allah. To idan ga zikiri baki na yi, ga zikiri zuciya na hango wanda ake ambata, kuma gashi dan shi ake yi, to wannan lamar, wannan tafiyarsa ka kiyayi wannan. In kana ma cin ƙasa ka kiyayi ta shuri. Irin waɗannan a kiyaye su, dan da ka taɓa su Allah zai taɓa ka wallahi. To kaji, to amma so ake yi wannan. To kuma da don domin in wannan ya faru, to zaka ga gaba ta kama makyarketa, ta kama yadda za ta bi shi ma abin. Harshe ya bi, zuciya ta bi, tunani ya bi, sai gaba ita ma dole ta bi. Shikenan, kuma dole sai an wahalar da ita, duk yanda za a yi da ita sai a sarrafa ta yanda ake so. Wa idza saratin nufusu izaman ta'ibat fi muradi hal ajsadu. Idan zuciya ta zama tsayayya ga Allah, sai ta wahalar da jiki. Jiki ya ce ya gaji, ka ce bai yiwu ba, ki isa ba, ka isa ba, sallar nan sai an tsaya, hataman nan sai an yi ta, sai a ta tafiya a haka. A daina zama lakwai-lakwai, a zage dantse. Nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin.
وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون.
Shaydanu idan mutum ya ji yayi baya baya da bin Allah, to lallai wannan abin da ake cewa za a salladawa mutumin da ya bar zikiri, to ya rababo ya same shi.
To shi in ya zo shaidan din me zai yi? Me aikin shaidan din? Kamar ba Allah ya ce zai hada wanda baya zikiri da shaidan ba? To in shaidan ya zo me aikin sa ga wannan mutumin? Allah ya ce wa innahum su shaydanu yasuddunahum la yasuddunahum, wallahi suna toshe, suna tsare, suna kauda wanda baya zikiri, su ƙara kauda shi anis sabili daga barin tafarki. Amma tare da haka inda zaka san abun, sai dai Allah ya ce to wannan mutumin wa yahsabuna annahum muhtaduna, sai su dinga zaton kuma kan daidai suke. To ka san wanda shi ya san ba daidai yake ba, ko da shedan din ya karkatar da shi, eh an ji ya bar shi a hanya, amma a karan kansa ya san ba daidai yake ba. To ranar da wani abu zai zo ya girgiza shi, zai ce ya kamata in koma daidai, tunda dama ya san ba daidai yake ba. To amma wanda shi ba daidan yake ba, amma kuma yake zaton daidai ne, to yaushe zai ce zai dawo daidan? Tunda dama shi yana ganin daidan ce yake kai. To shedan din ne zai dinga gaya masa ai nan daidai ne inda kake tafiya fa. To kuma me sai ka yi wani rungumi Qur'ani, sai ka yi wani zikiri, sai ka duk yage maka waɗannan abubuwan, shiga harkokinka kawai. Sallah ce ka zo ka tsaya, me sai ka yi huzuri, me sai ka shikenan, ai dai an ce ka yi kayi barbar kayi ka tafi. To waɗannan ba daidai ba ne, mutum ya kiyaye kansa. Duk mutumin da wani mai waƙa, ka san mawaƙan Hausa nan na da ba na yanzu ba, suna da hikimomi cikin waƙoƙinsu. Ya ce kowa ɓata ya sani, kuma kowa gyara ya sani. Eh, wato duk mutumin da yake zaton kirki a tare da shi, shi ko ba na kirkin ba ne, to ya ƙarya ne, shi ya san ba na kirkin ba ne. Duk mutumin da yake aiki nagari, ya san aikin nagari ne, sai dai ya ƙi ba kansa sunan nagarin dan bai san ko aikin ya karɓu ko bai karɓu ba. Kawai wannan kaga a bayyace ki, ba wannan zace abu. In an zauna yanzu an ce to shikenan, yanda ake tilawa alqur'ani, a ce to mu zauna mu huɗu, to kowa ya faɗi tsakaninsa da Allah irin aikinsa. Kowa ya yi tilawa, ka karanto naka, in karanto na karanto wannan. To kaga ba zai ɓoye ɓoye za a yi, ka san ba da kai ma baka abu nan. Ka gani sai ka danna wani kuɗi ka fito da wani. To duk ka sani kowa ba abin da bai sani ba, abin da ya ɓoye ga kowa. Eh to shine, in kuma za a faɗi na kirki shi kuma za ka sai ka yi tilawarsa shi ma. To mutum ya san kansa kawai, shi isa. Kuma duk wanda yake son ya san ya yake a wurin Allah, ya martabaka da kimaka take a wurin Allah, minti ɗaya zaka sani wannan. Mizanin sanin a bayyane yake. To shi yaya Allah yake a wurinka din? Yaya Allah yake a wurinka? Yana nan da girmansa, kana bin sa yanda ya kamata, to Allah yana nan yana son ka, kana daraja a wajensa. A'a, ba da baki kake faɗa dama kai ka san, tunda duk mai cewa shi na Allah ne, shi na Allah ne, kuma baya bin Allah, ai ka san shi ya san ƙarya yake yi. To ai shi ya san kuma ba kowa ba ne a wurin Allah. A muje.
حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين.
Hatta iza ja'ana, har sai lokacin da ya zo mana, shi wa abokin shedan din wanda aka lazumta masa shedan din, yaushe zai zo? Ranar alkiyama mana. Ƙala sai ya ce ko ja'ana a wata ƙira'a, ma'ana ja'ana tasniya kenan, yayin da suka zo mana dawa dawa da shedan din da aka lazumta musu da shi. To wannan ƙira'a tafi wato ba da ma'anar abin da ayar za ta zo da shi baya. Hatta iza ja'ana qala ya qaumi ya laita baini wa bainaka, kaga su biyu ne kenan. Tasniyar za ta fito, ta fito a cikin ainihin siyakin gaba. Idan ya zo mana, idan suka zo mana da shi da shedan din da muka hada su, an zo ranar lahira kuma ga shedan mai ziga shi ga shi, sai magana ta faru tsakaninsu, sai shi mutum din sai ya ce wa shedan din ya laita baini wa bainaka bu'dal mashriqaini, ina ma dai tsakanina da kai a tun a duniya nisa ya zama ya nisa ta tsakaninmu gwargwadon nisan mahudar rana da faduwar rana, mafaɗar rana shine mashriqaini. Ana cewa mashriqaini kamar mahuda guda biyu, a'a tagalibi ne ake cewa wannan, ma'ana rinjaye da ɗaya kan ɗaya ake magana. Wato idan aka ce Umaraini, Umar guda biyu, Abubakar da Umar kenan, an rinjaye da Umar ɗin ne akan Abubakar. In aka ce kamaraini, rana da wata kenan. In aka ce haka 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 duk ana to tagalibi ake cewa. Me tagalibi? Tasniya ce, abu guda biyu ne sai ya zama an rinjaye da ɗaya Sunan ɗayan ya fi fitowa, ɗayan ya ɓoye cikin ɗayan, amma yana nan a ciki kuma. In an tashi sai dai a fasa shi a ji shi. To nan bu'udal mashriqaini, nisa tsakanina da kai, ina ma ya zama tsakanin muhudan rana da mafaɗar rana, da ni da kai shedan. Haka a ranar lahira haka zai yi buri. Wasu suka ce a mashriqaini yana nan a babinsa, mahudan guda biyu ne, ba wai mahuda da mafaɗa ba. Mahudai suna da yawa na rana. An ce duk inda ta fito, in ta tashi ba ta sake fitowa ba ta wannan a wannan shekarar, sai dai wata shekara kuma, sai a wata mahudar gaba ɗaya. To amma tsakanin mahudan kowace da kowace nisa ce mai tsawo, mai nisa a tsakani. To ina ma dai mahudan rana guda biyu ɗin nan da take fitowa yau a gobe wani, ya zama tsakaninmu da kai nisan ya kai haka. An gane? To dai malamai sun faɗa hakan duka. Fa bi'sal qarin, sai ce tir da kai da aboki, ban ji daɗin abotarka ka buga inda nake. To wannan kada Allah na ba mu labari ne kan mu zo mu faɗa haka. A'a, mu yi abota da mutanen kirki. Dan shi shaiɗan galiban wannan wasu malaman suka ce shaiɗanin da ya tarayya da mutum a cikin mutum ne, wanda yake zuwa ya ɗauke ka har gida, ya zo ya ɗauke ka, ya zo ya kai ka gidan banza. Kaga shaiɗan tare suka zo da shaiɗan wannan, kai ka sani da shaiɗan nan aljani da shi shaiɗan ɗin kansa tare suka zo. Kai kuma kana zaune kana tilawarka, arama za ka ɗan je nan ne? Ai ina ta abu ne, ci a ka zo mu je ka ce tilawa, ni ma ai na yi tilawar a ɗan sarara haka. To shikenan sai ya ɗauke ka ya tafi. To har zai ya saba maka da to ranar alkiyama in ka gan shi, shi zaka gaya wannan, ka ce ina ma tsakanina da kai tsakanin nisan gabas da yamma ba mu haɗu ba kenan, tir da kai da kana abokina. To amma wanda yake zuwa kana bacci ko kuma ka shagala, ce wane zo mu tafi makaranta, zo mu tafi masallaci, zo mu tafi kaza, zo mu tafi kaza. To waɗannan har kana bin sa Allah ya sa ku amintaka. To shi kuma in ka gaishe ranar alkiyama sai godiya. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Haka Allah ya ce mana abokan juna a duniya in ba masu tsoron Allah ba ranar alkiyama makiyan juna ne, amma masu tsoron Allah fa kenan masoyan juna ne a ranar alkiyama. Allah ya sa mu a haka.
ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون.
A yau Allah ya ce lan yanfa'akum al-yawma, a yau kam ba zai amfane ku ba. Me a cikin azaba? Menene ba zai amfane ku ba? Lan yanfa'akum al-yawma iz zalamtum annakum fil azabi mushtarikun, annakum fil azabi mushtarikuna, kasancewar kuna da yawa waɗanda za a yi wa azaba. Dan wuta ai ba mutum ɗaya ba ne, kuma suna da yawa za a sa su, har ma suna ta maganganu da junansu. To wannan zai ɗebe musu kewa? Eh, yana ɗebe kewa wannan, amma a ina? A duniya. A duniya yanzu da a yi ma kurkuku kai kaɗai, a kai ka a aje ka, a ta kama abinci kana ci, baka ganin kowa, ka tashi ka zagaya ka dawo ka kishin gida kai. To da a ce kuma kurkuku ne amma ga kuran kam, ku shiga ɗakin suwa ne, ka shiga ɗakin suwa ne, sai ka manta ma cikin kurkukun kake. Bari a kai sa'a ka samu wani malami ko wani mai fasaha ko wani mai zance wanda kullum an gama wannan hirar yana da wata gaba, ba sai ɗauke maka kewa ba. To kaga ka zama ga azaba, shi ma cikin azaba yake, cikin kurkukun yake, amma kun zama mushtarikuna fil azabi. To wannan yana amfani wurin ɗaiwa juna kewa. Amma Allah yake ba da labari cewa lan yanfa'akum layma, ku yan wuta ba zai amfane ku ba, izzalamtum, yayin da kuka yi zalunci, kuka yi kafirci a duniya, annakum fil azabi mushtarikuna, kasancewa ku kuna da yawa a cikin azaba, kuna ababan tarawa da yawa. Wannan a wuta baya amfani shi, sai dai a duniya. Eh, kuna da yawan, amma kowanne ji yake kamar shi kadai ne, ba ɗaya ba kewa ɗin. Allah kiyashe mu.
أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين.
Wannan kuma annabi ake hutawa cikin wannan ayar, yana tada hankalinsa sallallahu alaihi wasallam, yana duba cewa kamar to ko shine kiran da aka ce yayi bai tsaya kansa sosai ba, shi yasa aka ki ganewa, ko shi yasa aka ki karɓa. Me ya jawo waɗannan mutane nake kiransu zuwa rahama suke kauce min? Sai Allah ya ce zauna huta ya Rasulallah. Afa anta tusmi'u summa, yanzu wanda yake bai ji kwata kwata kurma ne, ka zo kana masa rada zai ji? An fahimta? Kurma ne putik bai ji, sai ka zo daga baya kana yaka.
Ba zai ji ba. To wannan ma ba za su ji ba, ƙyale su. Yanda ka san ba za ka ji yadda kurma ba magana, haka ba za ka iya ji yadda waɗannan ba. Ba kai ne ba, a'a, kurumtar waye ya kurumtar? Ni ne. Amma kiran kai kayi kiran ba daga wurinka ba ne kenan. Ka huta, ka zaina da hankalinka ya Rasulullahi. Au tahdil umya, ko ka iya shiryar da makaho. Yanzu makaho ne dilin wanda baya gani, sai ka ce amma wannan zane-zane da kyau yake. In ya ce maka fa yake nan baya ƙyale ka, tunda dai ai kai ka san bai gani ba, ko baka da yanda zaka gaya masa zanen nan har abada. Duk wanda aka haifa da makanta har abada ba zai san ja ba da baki da fari, wallahi duk fasaha haka ja da fari da baki ba zai sani ba. Abin da yasa ka sani yanzu, in wanda ya san ja da fari da baki ne sai kuma ya makance, shikenan da kace wannan ja ne sai ya hara.